Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, abin da ke faruwa kenan a wannan rana a Sharaɗa, inda ake cewa kullum aikin hukumar kwashe shara shine ganin yadda za a tsaftace jihar Kano, musamman ƙarƙashin jagorancin Ambasada Alhaji Ahmadu Haruna Zago. Wannan hukuma take aiki tukuru domin tsaftace jihar Kano. Kamar yadda kuke gani kenan, aiki yana kankama a kodayaushe, dare, safiya, rana, babu wani lokaci na hutu don ganin al'ummar jihar Kano sun samu tsafta kamar yadda ya kamata. Gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta yunkura ganin cewar ta aiwatar da abubuwan da ta ɗauka wa al'umma alkawari. Wannan tasha ta Kunnen Gari TV a kodayaushe tana bibiyar dukkanin wannan ayyuka da suka shafi al'umma domin kawo abubuwan da ke faruwa. Musamman wannan hukuma ta kwashe shara a wannan rana da kuke gani. Wannan kwalabati ne kamar yadda kuke gani, shara ta cike shi, amma ma'aikatan kwashe shara sun yunkura domin wannan aiki a daidai wannan lokaci. Abokina, barka dai. Ya aiki? Sannan ku.
Kamar yadda muka yi, Allah kuma a turo wasu su kwashe mana nan.
Mazaunin nan ne kai?
Mazaunin nan ne.
To me za ka ce dangane da wannan aiki na hukumar kwashe shara da take gabatarwa a yanzu?
Na ji daɗi, na yi farin ciki kuma da abin da ake a koda yaushe. Saboda wallahi ba abin da muke fuskanta ƙalubale akan al'umma da suke yawan kusan ni ɗin nan mai tsawatarwa ne, wani sa'in shara da ake zuwa a kwashe a zuba mana kai a kwata. Har rigima mun yi da wani ma akan zuba sharar da suke mana nan gurin. Kuma akan wannan ne jama'a suka taimaka, suka goya mun baya akan wannan sharar da mutumin ne ya zo har zai ci min mutunci, shi ma aka yi an yaga shi. To shi kenan, daga shi ba har zuwa kan muke dan har haɗa kuɗi a nan ake dan yashe sharar ta nan wannan kwata. Wallahi in dai damuna ta zo, kullum muna fuskantar ƙalubale a nan na ruwa kafin damuna ta zo.
To gashi a wannan lokaci, wannan rana, shugaban hukumar tsaftar muhalli da kauda shara da adana ta, Ambasada Alhaji Ahmadu Haruna Zago, ya turo ma'aikata domin kauda wannan shara. Me za ka iya cewa?
Gaskiya na yi farin ciki, alhamdulillah, Allah ya saka mai da alheri.
Na.
Saboda gaskiya mun ji daɗi, mun farin ciki, kuma abin da muke son mai girma ya taimaka, sake taimaka mana da al'umma da za su dinga kula mana da kwatoci. Ni son samu duk a zuba wakilai a gefen kwata, irin magidanta da suke kawo mana shara, suke zuba mana a kwalbatoci, suke toshe mana hanyar ruwa, muke samun matsaloli a kai. Don
Wannan wani yanki ne muke?
Nan yankin Ciranci.
Ciranci, wani guri ake kiran nan?
Nan Sabon Titi.
Masha Allah.
Wallahi nan gaskiya a magidanta su suke cutar da mu, saboda maimakon su ba ɗan naira 10, naira 20 da za su bayar a tafi da ita inda muhallinta da za a zubar, to sai su kawo cikin kwata su zuba.
To, muna godiya. Kamar yadda al'ummar yankin Ciranci Sabon Titi suka koka ga gwamnati, musamman a daɗa kawo musu ɗauki wajen share wannan kwata. Fatan wannan saƙo zai sauka.